Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, za ku saurari, za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau muna 30 ga watan Jumada Akhir shekarar 1441, wanda ya daidai da 24 ga watan Fabrairun 2020. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisan. Babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a AT Badamasi a ranar Juma'a ta yanke wata mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotun dai ta kama matar mai suna Rashida Sa'idu da laifin kashe mijinta ta hanyar jefo shi daga saman bene a lokacin da yake waya. Rashida ta jefo mijinta ne Malam Adamu Ali mai shekaru 53 ne daga saman bene bayan zargin da take yi na cewa yana yin waya da mace. Kafin mutuwarsa dai malami ne a kwalejin tarayya da ke jihar Kano, wato FCE. Lamarin ya faru ne tun a ranar 25 ga watan Fabrairun 2019 da misalin ƙarfe 8 na dare. An da yanke mata hukuncin ne ƙarƙashin sashi na 20 na sashi na 221 na kundin Penal Code. Daga jihar Kaduna kuwa, ma'aikatar lafiyar jihar ce ta gurfanar da wani likita Sa'idu Ahmad Ya'u a gaban kotun majistare wanda da ake zarginsa da sojan gona a matsayin likita. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar shari'a ta fitar, wanda Attorney General na jihar Aisha Dukku ta fitar, bayan ta bayyana cewa ana zargin mutumin ne da mallakar shaidar likita tare da sojan gona a matsayin ƙwararren likita. Sanarwar ta bayyana cewa Sa'idu ya shafe shekaru 19, wato 11 yana aiki a ma'aikatar lafiya a matsayin ƙwararren likitan haƙori. A cewar Attorney General ɗin, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ne ya ba da umarnin ma'aikatar lafiya da ta binciki takardun Sa'idu, a nan aka gano yana amfani da takardun bogi. Zuwa yanzu kotun ta aike da Sa'idu zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya har zuwa 16 ga watan Maris. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta yi nasarar ceto wata yarinya 'yar shekaru 10 wacce aka sace ta kuma aka siyar da ita akan kuɗi naira 800,000. Kakakin 'yan sandan jihar Anambra SP Haruna Muhammad shine tabbatar da hakan a jiya Lahadi, inda ya ce rundunar ta yi nasarar ceto yarinyar mai shekaru 10 wacce aka sace ta daga jihar Akwa Ibom tare da siyar da ita ga wasu ma'aurata a jihar Anambra tun a shekarar 2018. Yarinyar dai mai suna Favour Asuko an canza mata suna zuwa Faith Ezekwe. Wannan to a nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar wa 'yan Najeriya cikin satin nan za a gudanar da gangamin yaƙi da masu tada ƙayar baya a ƙasar nan. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Garba Shehu ya fitar, inda ya ce shugaban ƙasa ya yi Allah wadai da har-haren da masu tada ƙayar baya suka kai garin Garfida, wato Garkida da ke jihar Adamawa. Shugaban ya nuna alhinin nasa ne kan mutanen da suka rasa rayukansu, har ma ya jajanta wa iyalan wanda suka rasa rayukan nasu. Ya kuma bayyana cewa faifan bidiyon da 'yan tada ƙayar baya suke fitarwa duk farfaganda ne don nuna wa mabiyansu suna da ƙarfin gwiwa. Sai dai jami'an tsaro na ƙara ƙaimi wajen ganin ta kawo ƙarshen tada ƙayar baya a faɗin ƙasa baki ɗaya. To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kan labarai daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayoyinku akan lambar 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 080 96399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Kashin farko na labarin ku saurara, yanzu kashi na biyu zai ɗaura. Sojin saman Najeriya sun kashe wasu jagororin 'yan ta'adda. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar dakarun Operation Lafiya Dole a jihar Zamfara ta arewa maso yammacin ƙasar ta kashe 'yan bindiga 13 tare da kame mutane 8. Wata sanarwar daga daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin saman Najeriya, Air Commodore Ibukunle Daramola, ta ce rundunar ta samu kashe jagororin ƙungiyar ISWAP ɗin ne a yayin wani taron da suke gudanarwa biyo bayan wasu bayanan sirri da ta samu. Sai dai sanarwar bata bayyana sunayen shugabannin 'yan ta'addan da aka kashe ba ko kuma takamaiman matsayinsu ba. Sai dai ta ce an kai samaman ne bayan ingantattun bayanai na sirri. Sai dai sojin ta sanar da cewa shugabannin 'yan tada ƙayar bayan na gudanar da taruka daban-daban har biyu a Jubilaram da Alinwa a ƙaramar hukumar Marte a jihar Borno. Daga ƙetare kuwa, hukumar lafiya ta ƙasar Sin ta fitar da wata sanarwa a jiya Lahadi cewa ta samu rahoton sabbin mutane 648 wanda suka kamu da cutar COVID-19, wato coronavirus. Haka zalika mutane 97 sun mutu a sanadiyar cutar a ranar Asabar daga yankuna 31 na ƙasar. Mafi yawan waɗanda suka mutu 96 sun fito ne daga yankin Hubei, sai mutum ɗaya daga yankin Guangzhou, kamar yadda hukumar ta bayyana. An kuma samu sabbin mutane 882 da ake zaton suna da alamun kamuwa da cutar. Cikin rahoton ma'aikatar lafiyar ya bayyana cewa an sallami mutane 2,230 daga asibiti bayan an tabbatar da warkewarsu, yayin da aka samu raguwar mutane 59 na yawan mutanen da suke cikin mawuyacin hali. Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutane 76,936 suka kamu da cutar COVID a faɗin ƙasar Sin, yayin da mutane 2,440 ne suka rasa rayukansu sanadiyar cutar COVID ɗin wanda aka fi sani da coronavirus. Daga fagen wasanni kuma, ƙorafe-ƙorafe sun dabaibaye gasar Premier Ingila a Wato Asabar in biyo bayan hukuncin da wasu wato biyo bayan hukuncin da amfani da na'urar VAR, wasu sun ce wannan na'ura na iya illata ƙwallon ƙafa har abada, yayin da wasu ke sai cewa hankali ba zai ɗau hukuncin VAR ɗin ba. Hakan ya biyo bayan yadda ta faru a wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Kocin Chelsea Frank Lampard ne ya fara fitowa ƙarara ya yi ƙorafin, inda ya ce akwai babbar ayar tambaya kan wannan fasahar bayan rashin yankewa ɗan wasan tsakiya na Tottenham Giovani Lo Celso hukuncin kora sakamakon gudun duka da ya yi, wato sakamakon mugun duka da ya yi a cikin fili a wasan da ya gudana a jiya Lahadi. Akwai ma wasu hukunce-hukunce da na'urar VAR ta yi a wasan da Burnley ta doke Bournemouth da kuma nasarar da Manchester City ta yi a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester da ake ganin ba su yi daidai ba. Shi ma a nasa ɓangaren, tsohon mai tsaron ragar Manchester United wato Peter Schmeichel cewa ya yi na'urar VAR za ta wargaza ƙwallon ƙafa. Wannan kakar wasannin ne dai aka fara amfani da na'urar VAR a gasar Firimiya ta ƙasar Ingila, amma har magoya bayan wato hatta magoya bayan ƙungiyoyin wasan ƙwallon ƙafa waɗanda suka ce akwai kurakurai a hukunce-hukuncenta, kuma lokacin da take ɗauka kafin yanke hukuncin yana rage armashin wasa. To da wannan labaran wasan muka kawo ƙarshen labaran, a madadin su taimaka, musamman Abubakar Murtala Ibrahim da Bashir Muhammad, ni Ahmad Hassan na karanto nake cewa kasance da mujallar Matashiya.